Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa? Babi na 35. Fina yamutsa fuska ta yi. Yunwa nake ji, ina buƙatar abinci. Ok Queen. Miƙewa zai fita Adil ya fara kuka. Ka ɗauke sa kada ya ishe ni da kuka. Ammar ɗaukar Adil ya suka nufi kicin domin yi wa Fina girki. Dakta, yau tsawon kwana 2 bata motsa ba, anya ba za a fita da ita waje ba? Kar ka damu, muna sa ran farkawarta, kada ka damu. A haka dakta ya kwantar ma da Haidar hankali. Inda suka taso suka nufo ɗakin da Dije take kwance. Haidar gaban gadon da Dije take kamar wasa ya ga ƙafarta ta ƙara motsawa. Can kuma hannunta. Dakta, tana motsa hannunta da ƙafarta. Dakta tsaye kusa da gadon da Dije take sama, can kuma ta buɗe idonta tana kallon silin da ke cikin ɗakin. Sannan ta waigo. Idonta ta ɗora ga Haidar, ƙuri ta yi mishi ba alamun ɗauke idonta. Waige-waige ta fara yi cikin ɗakin. Haidar kallon dakta ya yi zai mishi magana, dakta alamun ya yi shiru ya yi masa. Dakta dab da gadon Dije ya matsa. Sannu. Shiru Dije ta yi sai kallon daktan da take yi. Babu abin da ke miki ciwo yanzu? Shiru Dije ta yi bata mishi magana ba, sai dai kallon shi da take yi. Dakta zargin wani abu ya fara yi inda ya jeho ma Dije wata tambaya, meye sunanki? A nan shiru Dije ta sake yi mishi ba magana. Dakta kallon Haidar ya, zan yi mata hoton brain ɗinta yanzu, zan ga in ta samu matsala. Haidar gyaɗa mishi kai yayi kawai. Bayan minti 30, mun yi hoto mun gano matsalar, a gaskiya sakamakon buguwar da ta yi, yanzu hakan ta yi losing ɗin memory ɗinta, inda za ta manta wani sashi na rayuwarta. Ba za ta iya tuna komai ba, tunaninta ya ɓace. Haidar ɗago fuska ya kalli dakta. To dakta, yanzu ba wani ƙoƙarin da za a yi tunanin nata ya dawo? Ba a yi mishi aiki, ko da ko za ka fitar da ita ƙasar wajen, wannan wani al'amari ne na Ubangiji. Sai dai in tana ganin irin rayuwar da ta yi a baya a hankali zai dawo baki ɗaya insha Allah. Yanzu tana ɗauke da ciki, ba kowane magani masu ciki ke sha ba, amma zan haɗa ta da wani magani da zai dinga ƙoƙarin tuno mata tunaninta. Haidar ajiyar zuciya ya, dakta zan iya ganin ta? Babu damuwa, za ka dinga fahimtar da ita magana domin yanzu ta koma tamkar yarinya, sai an dinga gwada mata abu. Sannan ko ruwan tea ne za ta sha saboda abin da ke cikinta. Haidar miƙewa ya nufi mota ya ɗauko filastik ɗin ruwan zafi tare da kwaf, ya nufi ɗakin da Dije take a ciki. Haidar tura ƙyauren ɗakin da Dije take yi, nufar inda gadon da take kwance. Aza flask ɗin ruwan zafin ya bisa wani tebul da ke kusa da gadon. Kallon Dije da idonta yake buɗe. Ɗaukar filon da ke gefenta ya ɗora jikin gadon. Tashi zaune. Dije kallon Haidar kawai take, bata san abin da hakan yake nufi ba. Haidar tuno da hakan da ya yi ne bata san abin da yake nufi ba. Kama Dije ya zaunar da ita jikin filo. Kin ga yadda nake, in kina kwance na ce ki miƙe sai ki ce min i, ko ki ɗaga min kai in ba za ki iya magana ba. Dije kallon Haidar ta kawai tare da buɗe baki ta ce i. Haidar kallon ta ya cike da wani tausayinta mai ratsa zuciya, wanda bai taɓa jin yana yi ma wani a duniya ba. Ƙwalla ya ji suna zubo mashi a fuska. Kasa sharewa ya ɗago fuska ya kalli Dije. Gani ya ita ma tana hawaye. Cikin sauri ya matso kusa da ita ko ta tuna wani abu ne. Me kike ma kuka? Dije kallon na ga kana yi ne, menene kake? Haidar goge hawayen fuskar shi yayi tare da yi ma Dije murmushi. Dan kawai kin ga ina kuka ke ma sai ki yi, ba na son ganin hawayenki kin ji? Haidar cire hankicif yayi daga cikin aljihun wandonsa ya share ma Dije hawayenta. Sannan ya goge nasa. Maido kallonsa yayi ga Dije. Meye sunanki? Muryar Dije ya ji ta ce mishi sunanki. Haidar girgiza mata kai yayi, sunanki wanda ake kiranki da shi a gida. Muryar Dije ya ji ta ce ni ban san sunana ba, ka faɗa min menene sunana. Haidar kallonta ganin kamar tana cikin hankalinta. Shigowar dakta ne ya katse mishi mamakin da yake. Yauwa, ka haɗa mata tea ɗin don akwai maganin da za ta sha yanzu. A'a dakta, yanzu zan haɗa mata. Ok, ga maganin nan sai ka bata, ga yadda za a sha shi nan a rubuce. To dakta, amma wani abu ya bani mamaki yanzu. Kamar me kenan? Na tambaye ta sunanta ta ce min bata sani ba, na tuna mata kuma ka ce za ta koma tamkar yarinya komai sai an sanar da ita. Dakta murmushi ya yi. Tunani ta manta, ta manta ko ita wace ce yanzu a rayuwa. Sunanta, danginta, sai yadda aka tafi da ita za ta bi. Wannan wani iko na Ubangiji ne, ba maganar ta manta baki ɗaya ba. A duk lokacin da ta yi katari da irin rayuwarta za ta nemi tunanin hakan. A haka cikin ikon Allah in tana yawan ganin hakan tunanin zai dawo lafiya lau. Ina fatan ka gane. Na fahimta doctor.
Dakta fita ya Haidar ɗauko flask ɗin ruwan zafin ya haɗa wa Dije ruwan zafi daidai yadda za ta sha. Jawo kujera ya yi yana kallon ta. Gudan kwaf ɗin ya ɗauko ya nufi bakinsa da shi kamar yana shan tea ɗin. Kin ga hakan da na yi hakan za ki yi ke ma, kin ji? Haidar miƙa wa Dije ruwan tea ɗin ya yi kamar yadda ta ga ya yi haka ita ma ta yi. Ta dinga shan tea ɗin har ta shanye sa tas. Haidar ɓallo maganin ya yi ya ba ta ta sha shi ma. Ya gyara inda ya ɓata sannan ya kalli Dije. Yauwa ƙanwata, daga yau za ki dinga kirana da Yaya Haidar ko kuma yayana. To ni ya sunana? Haidar kallon ta ya yi, zan dinga kiran ki da ƙanwata ko kuma Amatallah. Dije dariya ta yi, Yaya Haidar, ƙanwata. A haka dai Haidar ya dinga yi wa Dije magana ba don tana fahimtar wani abu ba, sai ya koya mata. Sannan cikin yini ɗaya wata shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Haidar da Dije, wadda magana ɗaya ta ce Yaya Haidar ko yayanta. Haidar ofis aka kira shi inda ya miƙe ya tafi inda bacci har ya ɗauke Dije, saboda allurar da aka yi mata da maganin da ta sha. Tana farkawa ta fara kiran Yaya Haidar. Yayana, shiru ta ji bata gan shi ba. Dube-dube ta fara yi. Ƙoƙarin saukowa take daga bisa gadon, nas ɗin da ke kula da ita ta nufo ta, Dije kallon ta ta yi. Yayana, Yaya Haidar. Ki yi haƙuri ya je ya dawo ne yanzu za ki gan shi. Dije ba ta saurari abin da nas ɗin take faɗa mata ba kawai ambatar Yaya Haidar da yayana take. A haka har Haidar ya shigo ɗakin ya iske nas tana rarrashin Dije, amma kuka take tana kiran sunan shi. Yana shigowa Dije ta fara dariya da murmushin ganinsa. Haidar gun gadon da take ya je, ki yi haƙuri Amatallah. An kira ni a ofis ne shi ya sa na tafi na bar ki, daina kuka kin ji. Ita dai Dije murmushi kawai take tana kallon Haidar, inda shi kuma yake ta janta da magana yadda za ta fahimci komai cikin sauƙi. Bayan sati 2, har zuwa wannan lokacin babu labarin Dije, inda Dadi kullum sai ya fita ya ga ko za a dace da ganinta. Bacin kuma sanarwar da aka ba da talabishin da gidan rediyo, har yanzu Mami ta yi kuka addu'ar ta Allah ya bayyana Dije. Amma yau tsawon sati 2 babu labarinta. Naja'atu, kin san jirgin safe za mu bi kuma har yanzu baki tashi kika shirya ba. Mami goge hawayen fuskarta ta yi. Dadin Ammar, yanzu haka za mu tafi babu labarinta ba a ganta ba. Ya za mu sanar da iyayenta? Ammar, ka cuci ɗiyar mutane, Allah ya. Naja'atu, ba na son in ji kin yi wani mummunan furuci ga Ammar. Kin san bakinki tamkar reza yake a gurinsa. Bakin mahaifiya ga ɗanta tamkar wuƙa ce mai matuƙar kaifi. Ko yaya kika ɗora sai ya yanka, don haka na hane ki da hakan Naja'atu. Addu'a ce za mu ci gaba da yi Allah ya bayyana Khadija a duk inda take. Insha Allah Allah zai bayyana mana ita ko a ina take, kin ji ko? Yanzu in muka koma zan je na sanar da mahaifanta a ci gaba da addu'ar bayyanar da ita. A haka Dadi ya rarrashi Mami da kalamai masu sanyi har ya ga ta samu natsuwa a tattare da ita. Sannan ta fara shirin haɗa kayan tafiya.
Dije ta murmure, haskenta ya ƙara fitowa ga tudun cikinta da ke ta bayyana saboda ba ƙaramar kulawa Haidar ke bai ma Dije ba. Da wata shaƙuwa mai matuƙar ƙarfin gaske tsakanin Haidar da Dije, sai ka ce sun yi shekaru masu yawa a tare da juna. Inda dama hutun sati 3 aka ba su su huta a Legas. Dama Haidar ya nemi transfer yana son komawa Kano, amma har yanzu bai samu transfer ɗin ba. Inda tuni an ba shi sallama tunda jikinta ya warware babu wani sauran abu da yake damunta. Dakta kuma ya rubuta ma Haidar wasu maganin da za ta yi amfani da su, da za ta dinga amfani da su. Dije zaune take ta kasa cin komai. Komai Haidar ya bata da ta fara ci za ta amayar da shi. Gabaki ɗaya Haidar ya shiga tashin hankali. Ganin halin da Dije take ciki da yake cikin barak yake zaune, fita ya kira abokinsa a waya inda ya sanar da shi matsalar. Yana son ya tambayi madam ɗin shi wani abu masu ciki ne suke so in sun kasa cin komai. Abokin nasa tambayar madam ɗinsa ya yi. Ce musu tai kowa da kalar laulayinsa yadda yake, amma bari ta gwada mata wani abu maybe ta ci tunda abin da yaji a ciki. Kicin ta shiga inda ta haɗa ma Dije shashshaka, wadda wasu suke kiranta da ɗan malele. Ta yanka mata tumatir da albasa da yaji da yake ita ma 'yar arewa ce. Aiki ya maido mijinta Lagos. Ta zuba a wamas, tare da ɗauko baƙar leda ta zuba agwaluma, tsamiyar biri, su magarya da yake ita ma tana laulayin cikin duk tana da su duk ta ba ma Haidar. Haidar cikin sauri ya tafi kai ma Dije inda take kwance babu alamun ƙarfi tattare da ita. Da sauri ya nufi gurinta. Amatullah ƙanwata ta shiga wani abu na sawa miki za ki iya ci? Dije tashi ta yi zaune, Haidar buɗe ma Dije wamas ɗin yayi, wani ƙamshi ya buge ta, murmushi ta saki. Yaya Haidar, mene wannan? Za ki ci? Gyaɗa mishi kai ta yi. To je ki ɗauraye bakinki. Na ɗauraye ai. Ai kin ga ba sau ɗaya ake ɗauraye baki ba, don haka tashi ki je ki ɗaurayo. Dije toilet ta nufa ta ɗauraye bakinta, ɗauko cokali to. Dije tsaye ta tana kallon Haidar tana ƙoƙarin tuno ko menene cokali. Can ta juya sai ga ta da ruwa.
Haidar murmushi ya kawai ya miƙe ya ɗauko cokalin ya miƙa mata. Kin ga cokali nan. Dije tana fara cin shashshakar ta ji wani garɗi, haba ta yi ta ci sai da ta ji ta ƙoshi sannan ta haƙura. Haidar ya ba ta ruwa ta sha sannan ya ɗauko agwaluma ɗaya ya ba ta ya ga kuma ba ta amayar da ita ba. Ya ji daɗi matuƙa. A ɓangaren su tun da Dije ta bar gidan girkin ya dawo gurinsa da rainon Adil, inda ayyuka duk sun cakuɗe masa, ga ofis ga tunanin Dije da ya zama aikinsa da mafarkinta da yake ko da yaushe. Inda Fina yanzu ba ta ɓoye shaye-shayenta, inda Momin Fina ta kira ta ta sanar da ita Boka Dukus yana haɗa musu wani babban shiri kan Ammar, wanda ko kara ta aje ba zai tsallaka ba. Ammar ya yi baƙi ya rame tamkar ba shi ba. Ɓangaren su Mami sun dage da addu'a da kuma addu'a akan Ammar sosai. Ana ta saukar Alƙur'ani inda shi ma Malam Ali neman Dije inda Dadi da kansa ya je ya sanar da su Baffa da Inna akan a dage da addu'a. Insha Allah za a ganta. Inna ta fi shiga tashin hankali ko don Baffa yana namiji. Inna kuka take tana cewa ta mutu ma tun da yawan mafarkinta da take ita da Gadanga ta mutu, ita ma babu labarinta. Baffa nasiha ya dinga yi mata sannan ta natsu ta ɗan daidaita. Kwanaki suna ta tafiya, inda yau kimanin wata 2 ne Dije tana hannun Haidar. Kowa a barak yana zaton Dije ƙanwar Haidar ce saboda kamannin da suke matuƙar yi. Shi kanshi Haidar yana matuƙar mamakin kamannin da suke da juna shi da ita. Zai zauna yana kallon ta inda yanzu wata dattijuwa ce wadda Haidar ya sa aka samo mishi tana kula da Dije. Saboda ya koma aiki inda aka zaunar da shi Lagos zai yi wani aiki na kimanin wata 5. Sannan ya koma Kano inda ya samu transfer amma sai ya zauna Lagos ɗin ya gama aikin. Cikin Dije ya yi wani matuƙar girma sosai, Haidar tausayinta yake ganin yadda cikin nata ya yi matuƙar girma, inda yake ɗan janta a harabar gidan tana motsa jikinta. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, ramin ƙarya ƙurarre ne. Ammar ne zaune yana ba ma Adil abinci wani duhu ya ji bisa kansa. Dafa kan shi da ya ji yana mishi ciwo kamar zai faɗo. Da sauri ya dafe shi tsawon wani lokaci ya ji tamkar an sauke mishi wani ƙaton dutse a bisa kanshi. Ji ya tamkar bacci yake yi aka tada shi daga bacci. Daidai lokacin Fina ta fito hannunta riƙe da waya. Bata duba halin da Ammar yake ciki ba. Mai Ammar, ina jin yunwa kuma ina son fita, ka tashi ka shiga kicin ka yi min girki. Ammar ɗago fuskar shi ya sauke bisa Fina. Abin da ya faru tun a England ya fara dawo mishi tamkar a mafarki. Ya fara ganin abin har soyayyarsu da Fina da duk abin da ya faru da iyayensa. Lafiya za ka? Marin da ta ji ya hana ta ƙarasa zancen nata. Cikin wani mamaki ta ɗago ganinta wadda ya mare ta. Ba kowa ba ne illa Ammar. Shaƙar da ya kai mata ya haɗa kanta da bango. Firgita Fina ta yi ganin halin da Ammar yake ciki. Ammar maƙure Fina ya yi idonta suka fara ja. Jin Adil yana kuka ne ya sa shi sakinta ta faɗi ragwab ƙasa. Tana ajiyar zuciya domin ba ƙaramar maƙura ya yi mata ba.